Muna cikin Suratul Baqara, sura ta biyu a cikin Alkur'ani mai girma, aya ta 10, wanda zai ja mana karatu Alkur'ani shine Alaramma Malam Abdullahi Yakubu. Mai fassara mana karatu Alkur'ani mai girma shine Sayyidi Aliyu Yakubu. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau muna 8 ga watan Ramadan, hijira nan ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yukadhibun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana halin munafukai, halayensu da yadda suke da yadda za a yi a fahimce su a gane su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fi qulubihim maradun, wato a cikin zuciyoyinsu akwai ciwo. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wannan ciwo. Walahum azabun alimun, sannan suna da azaba mai raɗaɗi bima kanu yukadzibun, saboda wannan ƙaryatawa da suke yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa a cikin zuciyoyin munafukai akwai ciwo, fi qulubihim marad. Malamai suka ce wannan kalma ta marad, wanda ma'anarta shine ciwo, dukkan qurra sun karanta da marad, wato suna yin fatha wa ra'un din, maradun, fi qulubihim marad. Sai dai ruwayar da aka yi daga Asma'i ya ce Ibnu Amru ya ce shi a wurinsa za a daure mimun din, a ce fi qulubihim mardun kenan. Saboda haka ma'anarta, Imam Suddi ya ce ma'anan fi qulubihim marad, wato ana nufi a cikin zuciyarsu akwai shakka, akwai nifaq, wato akwai munafurci a cikin zuciyarsu. Shine ma'anan cewa fi qulubihim marad, a cikin zuciyarsu akwai shakka, akwai munafurci da suka kulla a cikin wannan zuciyar tasu. Sannan fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wannan ciwon, ya ƙara musu wannan shakkan, ya ƙara musu wannan munafurcin da yake cikin zuciyarsu, sai Allah ya ƙara musu. To a wannan wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta zuciyoyin munafukai da cewar ya riga ya zuba ciwo a cikin zuciyarsu. Wannan ciwon da yake cikin zuciyar tasu shi zai jawo duk abin da za a faɗa musu ba za su yarda da shi ba, duk abin da za a gaya musu ba za su yi imani ba, saboda mai cikin zuciyarsu akwai wani ciwo da yake zaune a cikin zuciyar tasu. Wani mushe mushe Ɗahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu yana cewa shi alheri idan ya zo daga Allah Tabaraka wa ta'ala, to yadda ya samu zuciyarka haka zai karɓi wannan alkhairi din. Kamar a samu ƙwarya ce haka sai a zuba mata, a shafe ta da zuma, ko a samu ƙwarya a shafe ta da ɗaci, sai a zo a zuba ruwa a ciki. Idan aka zuba ruwa, wannan wanda aka zuba mata zuman nan za ka samu lallai in an zo wajen sha za a ji zaƙi ne a cikinta. Wannan wanda aka zuba mata ɗacin nan kuma idan an zo wajen sha za a ji ɗaci ne a cikinta. Saboda haka fi qulubihim marad, a cikin zuciyoyinsu akwai ciwo na shakka da munafurci da ƙin bin sallama wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To dalilin haka sai ka ga duk abin da zai zo ya shiga cikin zuciyar nasu nan, duk abin da zuciyarsu za ta jin nan, to ba za ta yi amfani da shi ba. To saboda haka duk abin da za su ji ba za su yi amfani da shi ba, saboda zuciyarsu nan shakka ne a cikinta. Wa idza unzila suratun aminu billahi wa idza unzila suratun aminu billahi wa jahidu ma'a rasulihi sallallahu alaihi wasallam minhum wa qalu zarna lakum ma'al qa'idin. Kaga idan aka ce an saukar da sura, duk surar da aka saukar ba za su yarda da ita ba. Sai kaga cewar a cikin zuciyarsu nan ya zama akwai datti, datti ne ya zauna a cikin zuciyarsu. Wannan dattin da ya zauna a cikin zuciyar nasu sai ya zama duk surar da aka saukar ba za su karɓe ta ba, za su imani da ita ba. Sai ya zama an ƙara musu wato ciwo akan ciwon nasu, sai ciwon ya ƙaru akan ciwonsu. Fi qulubihim marad fa zadahum Allahu marada, sai Allah ya ƙara musu wannan ciwon. A wani waje ya ce fa zadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafiruna, sai ya ƙara musu wannan ciwon akan ciwon nasu. Gashe mai aikin kirki shine abin da za a ƙara masa sai ya zama kayan kirki. Ƙarin da aka masa nan, abin da aka faɗan sai ya ƙara masa imani. Mai aikin kirki abin da aka faɗa masa na kirkin nan ƙara masa imani zai yi in kirki ne da shi. In mai aikin banza ne kuma, abin da aka faɗa masa nan ko abin da ya jin nan sai ya ƙara masa faɗawa cikin aikin banzan nasa, ba zai zama ya samu aikin kirki a ciki ba. Shi yasa yake cewa fazadatuhum imana, sai Allah ya ƙara musu imani idan suka ji ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ayoyin nan sai ya ƙara musu imani. Fa ammal ladzina talaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, sai ya ƙara musu shiriya, ya ƙara musu imani. Amma waɗanda zuciyarsu ba haka take ba, shi yasa can yake cewa liyazdadu imanan ma imani, ya ƙara musu imani tare da imaninsu. Gashe mai kayan kirki ne idan aka faɗi abu sai ya ƙara masa imani akan imaninsa. Wanda kuma abun banza ne a cikin zuciyarsa sai ya ƙara masa jin wannan mummunan abun a cikin zuciyarsa. Fazadatuhum a fazadahum a fa'amal ladina fi qulubihim maradun, wanda ya kasance a cikin zuciyarsu akwai shakka, sai Allah ya ƙara musu wannan shakka. Fi qulubihim marad fazadahum Allahu marada, sai Allah ya ƙara musu wannan shakka. Malamai suka ce a'a, abin da ake nufi ba wai Allah ne zai ƙara musu wannan shakkan ba, addu'a ake yi. Ana cewa waɗanda zuciyarsu akwai shakka da munafurci a ciki, Fazadahum Allahu marada, Allah ya ƙara musu wannan shakka din da munafiqin da yake cikin zuciyar tasu. Wato kamar ana musu addu'an cewa Allah ya ƙaro musu wannan shakka da munafurcin da yake cikin a zuciyarsu, kamar haka ake faɗi. Idan kuma an ɗauke shi akan ana ba da labari ne cewa fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada, a cikin zuciyarsu akwai shakka, akwai ciyo, akwai munafurci, sai Allah ya ƙara musu wannan munafurcin nasu ko wannan shakkan nasu, sai ya zama ya ƙaru a ciki. Walahum azabun alimun, sannan Allah ya tanadar musu da azaba mai raɗaɗi. Allah ya tanadar musu da azaba mai raɗaɗi saboda wannan abin da yake cikin zuciyar nasu mai muni, sai Allah ya tanadar musu da azaba mai raɗaɗi. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa Bashir munafiqina bi anna lahum azaban alima, cewa kai albishir wa munafukai, meye za a tanadar musu, me yake tare da su, shine azaba da nima, azaba mai raɗaɗi za su same ta. Bashir munafiqina bi anna lahum azaban alima allazina yattakhizuna kafirina awliya min dunil mu'minin ayabtaguna indahum izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Waɗanda suke tsammani suke neman wani girma, wata ɗaukaka, suka riƙe wasu wanda ba bayin Allah ba, suka riƙe su a matsayin majibintan lamarinsu, suna tsammani za su ba su wani girma da wata ɗaukaka. Ai girma da ɗaukaka yana wajen Allah ne tabaraka ta'ala gaba ɗaya. To saboda haka ba su ba su girma ba, ba su isu su ba su ɗaukaka ba. Fabashshirhum bi azabin alim. Allah Tabaraka ta'ala ya ce a musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Saboda haka fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum azabun alim. Sannan suna da azaba mai raɗaɗi bima kanu yukazzibuna, saboda wannan ƙaryata wanda suke yi. Da wannan wajen bima kanu yukazzibuna, wannan shine ruwayar a Warshu an Nafi, haka ya karanta bima kanu yukazzibuna. Amma in ka duba Hamza da Kisa'i da Asim, su suna karantawa bima kanu yakzibuna ne, bima kanu yakzibuna. Malamai suka ce idan ka ce bima kanu yukazzibuna, saboda ƙaryatawa da suke yi, ka kawo shi da shadda yukazzibuna, wato saboda ƙaryata ayoyin Allah da suke yi. Wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa al-haqq, suna cikin ƙaryatawa din. Wa kazzabu wattaba'u ahwa'ahum, sun ƙaryata suna bin son zuciyarsu. Kazzabu bi ayatina kulliha, sun ƙaryata ayoyinmu gabaki ɗaya. To wannan wato sun ƙaryata ayoyin Allah sai a ce kazzabu da shadda. Walaqad kazzaba ashabul Hijr al-mursalin, sun ƙaryata, sun ƙaryata. To idan aka ce kazaba ba tare da shadda ba, to wannan fi'ili ne lazimi, wanda in kace kazaba zaidun, zaidun ya yi ƙarya, kaga shikenan kawai. Amma in kace kazzaba zaidun ka sa shadda, to ana neman ƙarin bayani har yanzu. Kazzaba zaidun ya ƙaryata, wa ya ƙaryata? Rabbahu, ubangijinsa misali. To sai ka ƙara bayani. Shi yasa duk inda aka kawo cewa kazzabu din da suka jance bi ayatin, faman iftara ala allahi kaziba law kazzaba bi ayati, ko kuma law kazzaba bil haqqi, sai an ƙara cewa sun ƙaryata. Shi kuma wannan daman shi kazzaba muta'addi ne, saboda haka yana neman ka ƙaro bayani. In ka ce kazzaba zaidun, sai ka faɗi me ya ƙaryata. Saboda haka walahum azabu dalimun, suna da azaba mai raɗaɗi bima kanu yukazzibuna, saboda wannan ƙaryata ayoyin Allah nan da suke gani ga sunan a fili an gaya musu, amma su karɓa ba, su yi imani da Allah ba, su yarda da ayoyin Allah ba. Rashin yarda da wannan ayoyin Allah ya zama suna kan ƙaryatawa, Ƙaryata wannan da suka yi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fawailun yawma idhil lil mukazzibina. Kalmar azaba ta tabbata ga masu ƙaryatawa. Kaga suna cikin ƙaryatawan su kenan. In kace kuma walahum azabun alim bima kanu yakzibuna, azaba mai raɗaɗi ta tabbata akan su akan ƙaryar da suke yi. Suka ce amanna billahi wa bil yawmil akhir, kaga ƙarya ne. Bima kanu yakzibuna, saboda ƙaryan nan da suke yi, azaba mai raɗaɗi sai ta tabbata a kansu. Sun ce sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, alhali ƙarya suke yi. Yukadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudarar Allah da waɗanda suka yi imani. Saboda haka walahum azabu alimun, azaba mai raɗaɗi ya tabbata a gare su bima kanu yakzibuna, saboda waɗannan ƙarerayin da suke yi, ko kuma bima kanu yukadzibuna, saboda ƙaryata Allah Tabaraka wa ta'ala da suke yi da kuma ƙaryata annabawan Allah da suke yi waɗanda suka gaya musu ayoyin Allah. Malamai suka ce mana wannan ayan har yanzu tana gaya mana cewa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fi qulubihim marad, a cikin zuciyoyinsu akwai ciwo, akwai shakka, akwai munafurci. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wannan ciwo da shakka ɗin da munafurcin da yake cikin zuciyarsu sai ya ƙaru a kansu. Malamai suka ce har yanzu ma'anansa shine wato shi munafuki Allah ya sanya masa ciwo a cikin zuciyarsa. Wannan ciwon da ya sanya masa sai ya zama ya samu nutsuwa da son duniya. Son duniya da neman duniya da neman duniya, wato ya gafala da duniya, duniya ta gafalar da shi, ya zama gafalalle, duniya da abin da yake cikin duniya kawai shi ne a cikin zuciyarsa. Saboda haka fa zadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara masa wannan ciwo. Wani ciwo? Ciwon son duniya da abin da yake cikin duniya da nutsuwa da duniya. Sai Allah ya ƙara masa wannan. To ashe wanda ya zama munafurci ya aure shi, wanda ya zama munafiki, zaka samu humumud duniya sun ɗauke shi. Wato himmatar da rayuwar duniya shi ya dame shi. Duniya ita ya sa a gaba. Ina ya fito? Duniya. Ina zai je? Duniya. Wani hali yake ciki? Duniyarsa kawai. Yaya za a yi ya tara duniya? To in mutum ya zama haka, fi qulubihim marad, a cikin zuciyarsa ne akwai wannan ciwon. Wannan ciwon munafurcin aka ɗauko aka zuba masa a cikin zuciyarsa. Dalilin haka sai ka ga dukkan himmarsa da duk halin da yake ciki duniyarsa kawai, ya gafala da duniyarsa. Sannan fa zadahumullahu maradan, sai Allah ya ƙara masa wannan ciwon, sai ya zama bashi da wata himma, ba abun da ya dame shi sai duniya. Bashi duk in kaga ya nitsu ya yi shiru, to tunanin duniya yake. In kaga ya fita yana nema, duniya yake nema. Duk abin da yake yi, in kaga yana farin ciki ko yana murna, duniya ne. To wannan ciwon duniya aka saka masa, sai Allah ya ƙara masa ciwon wannan duniya, son duniya da abin da yake cikin ta. Fa zadahum Allahu maradan, sai Allah ya ƙara masa wannan ciwon. Kaga ya fada cikin munafurci, yana cikin munafurci, bai san ciwon munafurcin ya aure shi ba. Sai Allah ya ƙara masa son wannan duniyar ta ko ina. Gayatu a duniya kenan. Shi gaba ɗaya manufarsa duniya da abin da yake cikin duniya. Sai ya zama ba za a ba shi lokacin da hankalinsa zai dawo ya gane cewa ya kamata ya nemi lahira, saboda an riga an kekishar da zuciyarsa, an sa masa ciwo a cikin zuciyarsa. Fi qulubihim marad, a cikin zuciyarsu akwai ciwo, ciwuka sun zuba cikin zuciyarsu. Wanda ciwo ya zuba zuciyarsa, yanzu in kana gaya masa cewar akwai gidan lahira, zai iya rasuwa, zai iya mutuwa, ya nemi lahiran nan, kada ya tsaya iya neman duniya, saboda ciwon da yake cikin zuciyarsa ba zai taɓa gane bayanin da kake yi ba, zai gane ba. Duk abin da zaka faɗa ba zai gane ba. Shi yana ganin cewar abin da zai yi shine kawai ya za a yi ya ci, ya za a yi ya sha, ya za a yi ya sa a jikinsa, ya za a yi ya fita nema, ya tafi can nema, yau yana can zai nema, kullum ya kare a cikin nan wuri kawai. Kawai ya za a iya nemi duniyarsa ta ko'ina.
Kuma wani abu, fa zadahum Allahu maradan, sai Allah ya ƙara masa wannan ciwo, kullum ba zai fita ba. Ka taɓa ganin mai neman duniyan da ya ce yau ya ishe shi? Ka taɓa ganin sa mai neman duniya wanda ya ce yau duniya nan ta ishe shi? Ashe ciwo aka bashi bai sani ba, ciwo ne a cikin zuciyarsa. Saboda haka kullum ƙara ƙara masa ake yi, kullum ana ƙara masa wannan abu. Himmarsa ta ƙare a cikin neman duniyarsa, ba zai taɓa tunanin lahira ba, ba zai taɓa tunanin cewar ya kamata ya je ya aikin lahira ba, ba zai yi komai ba, yana ta neman duniya kawai. Idan ya gama neman duniyar nan, ba zai farka ba sai ran da ya shiga lahira. To kaga wannan shi a zahiri ana ganin kamar munafuci bai same shi ba, amma aikin munafukai ya same shi. Shine mai shi ma an zuba masa wannan ciwon, yadda aka sanya musu ciwo a zuciyarsu na munafurci, shi ma haka aka zuba masa a zuciyarsa neman duniyarsa ya shagala da ita. Shi yasa Imam Junayd yake cewa wato ilalul qalbi, wato ciwon da yake cikin zuciya shine wato ittiba'il hawa, bin son zuciya. Da aka ce fi qulubihim marad, a cikin zuciyarsu akwai ciwo, to ciwon da yake cikin zuciya shine ittiba'il hawa, bin son zuciya din shine ciwo. Ashe ko kai yanzu baka cikin munafukai, idan dai kana itiba'in son zuciyarka, kana biyayya wa son zuciyarka, to ka samu marat, ka samu ciwon zuciya. Ba sai ciwon zuciya ya kama ka wanda ake cewa wani yana da ciwon zuciya ba, wannan ba ne. In dai kana bin son zuciyarka, to ka samu wato ciwon zuciya kenan. Saboda haka ya ce ilalul qulub aw ilalul qalbi ittiba'il hawa. Ciwon zuciya shine bin son zuciya, shine ciwon zuciya kawai. Wa ilalul jawarihi min maradil batni, illolin gaɓoɓi kuma shine ciwon da gaɓoɓin kan za su yi. Wannan shine na gaɓoɓi. Amma ciwon zuciya wanda babu kamar sa shine idan kana bin son zuciyarka. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai ciwo, fa zadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wannan ciwon, walahum azab da suke yi da ƙaryata manzannin Allah da suke yi, ko bi ma kanu yakzibuna, saboda yin ƙarerayi da suke yi, suke ƙaryawa Allah, suke ƙaryawa Annabi, suke ƙaryawa mu'mini.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi, idan aka ce musu kar ku yi barna a bayan ƙasa, qalu innama nahnu muslihun, sai su ce a'a, ai mu masu gyara ne ma a bayan ƙasa din. Ala innahum humul mufsidun. Allah ya ce ku saurara ku ji, waɗannan su ne ma masu barna a bayan ƙasa, walakin la yash'uru, sai dai ba su san haka ba. Wato su munafukan nan ya zama halinsu, idan aka ce musu la tufsidu fil ardi, kar ku yi barna a bayan ƙasa, sai su ci a'a, ai su masu gyara ne. Barna ya kasance shi fasad, yin barna, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗe shi cewa tun lokacin da zai halicce ‘yan adam, mala'iku mai suka ce? A taj'alu fiha man yufsidu fiha, za ka sanya wanda za su je su yi barna a cikin ƙasa ɗin, su za ka riƙe a matsayin kalifofi? Man yufsidu fiha, wanda za su yi barna a bayan ƙasa. Shi ma Fir'aun sai yake cewa wa an yuzhira fil ardi fasad, Inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yudhira fil ardi fasad. Ina tsoron kar ya canja muku addinin ku ko kuma ya kawo barna a bayan ƙasa. A wani wajen Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa kana fil Madinati tisatu rahadin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Ka gani mutum tara a cikin gari wanda yufsiduna fil ardi, wanda suna yin barna a bayan ƙasa. Barna suke yi, suna yin barna a bayan ƙasa, ba sa gyara. Allazina yufsiduna fil ardi wa la yuslihun, waɗanda suke barna a bayan ƙasa ba sa yin gyara a bayan ƙasa din. Ya kace musu la tufsidu kenan, kar ku yi barna a bayan ƙasa. Allazina yufsiduna fil ardi, wanda suke barna a bayan ƙasa, wala yuslihun, wanda ba sa kawo gyara, wanda ba sa kawo gyara. Shi yasa ke cewa qalat innal muluka idza dakhalu qaryatan nafsaduha. Lalle fa masu mulki idan suka shiga gari to za su yi barna ne, za su kawo barna a cikin gari. Shi yasa yake faɗi cewa barnan nan shi ake hanawa, kan mutum ya yi barna. A can yana ga cikin kissan Qarun yake cewa wala tabghi fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Kar ka yi barna a bayan ƙasa, Allah baya son masu yin barna a bayan ƙasa. Shi yasa can gaba yake cewa tilka daru lakhiratu naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Wannan gidan lahira muna ba da shi ne ga wanda bai nemi wata ɗaukaka a gidan duniya ba kuma bai yi barna a duniya ba. Mutanen Annabi Musa alaihi salam, mutanen Fir'auna, dama in za a bata mutum da barna ake fara magana, sai a ce ya kawo barna. Sai suka ce atazaru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yazaraka wa alihatak. Zaka bar Musa da mutanensa su yi ta barna a bayan ƙasa, su ta yin barna, liyufsidu fil ardi wa yazaraka wa alihataka, su barka da kai da allolinka. To idan aka ce barna, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan aka ce musu kar ku yi barna a bayan ƙasa, da ƙasar yaya take kafin su zo su munafukan nan? Da ƙasar ta kasance an yi barna a bayanta, an ɓata ƙasar, an yi cuta, cuta ake yi, mai ƙarfi ya cuci marar ƙarfi, kowa abin da ya ga dama yake yi. Sai Allah ya kawo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai ya gyara ƙasar, sai ya gyara al'umma, sai ya mai da mutane cikin hayyacinsu, ba mai zalunci, ba mai cuta, ba mai danniya, ba mai ƙwace, ba mai sata, ba mai cutar da wannan uwansa, kowa ya tsaya cikin matsayinsa. Kaga an yi gyara kenan, an gyara ƙasar. Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama ya gyara al'umma gabaki ɗaya, kowa ya koma cikin hayyacinsa, ya koma inda yake, kowa ya koma cikin hayyacinsa. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kar ku ɓata ƙasar bayan an riga an gyara ta, kar ku yi barna a bayan ƙasa. To munafukai da aka ce musu la tufsidu fil ardi, kar ku yi barna a bayan ƙasa, sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai mu masu gyara ne, gyara muke yi. Bayan kuma sun fi kowa yin barna, sun fi kowa ɓatawa. Me barnar da suke yi shine su zo wajen mu'mine su ga musu suna tare da su, su koma wajen kafirai su ga musu suna tare da su, su aikata munanan ayyuka. Duk aikin saƙon da aka haramta aka ce kar a yi suna yi, duk aiki da aka hana mai muni da aka ce kar a yi suna yin sa, suna aikata shi. Kuma ya kace musu me yasa kuke haka? Sai su ce a mu ba gyara muke kawa, ba barna muke yi ba. Ala innahum hum mufsidun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan su ne ma masu yin barna din, su ne masu yin barna, wanda a gashi a zahiri suna cewa gyara suke, kamar yadda Fir'auna yake gaya wa Annabi Musa ya ce ina tsoron an yuzhira fil ardi fasad, kare ya kawo barna a bayan kasa. Kaji wai Fir'auna ne yake gawa Annabi Musa zai kawo barna. To shi kuma me ya kawo? Bayan ya kakkashe ƴaƴa maza, yuzabbihuna abna'akum wa yasayuna nisa'akum. Bayan yayi wannan aiki amma yana cewa Annabi Musa shine mai barna. Sannan su ma ƴan korinsa suna cewa ya za ka yi ka bar shi da shi da jama'arsa li yufsidu fil ardi, su ta barna a bayan kasa. Abi Allah shine barna a bayan kasa. Da saboda haka su ɗin nan fa barna suke yi, munafukan nan su fi kowa aikata barna, amma sai su ji sai su ce gyara suke. Ala innahum humul mufsiduna walakin la yashkuruna. Allah Tabaraka wa ta'ala ce su ne ma masu barna, sai dai ba su san haka ba. Malamai suka ce a nan zaka iya gane cewa shi wanda yake da munafurci ya fi wani, zaka samu ya san cewa duk abin da yake yin nan barna yake yi, yana ɓata addinin Allah, yana ɓata shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ɓatawa yake, ya fi kowa sani cewa barna yake yi, ɓata addini yake, ya sani, ya fi kowa sani. Amma in ka zo ka same shi sai ya nuna maka cewa shi ne ma ya gyara addini, shi ne ma dalilin zuwansa ne addini ya gyaru, alhali kuma shi ya zo ya bata addini. Kamar mutanen da aka samu, za ka ga wasu jama'a kafin su zo ana faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ana yin sallah, ana azumi, ana zakka, ana ayyukan ibada, ana girmama juna, ana taimakon juna, ana duk abin da ya kamata na musulunci ana yi. Da suka zo sai suka rusa wannan abin duka, suka ce dubar na ne, su yanzu za su kawo gyara, su kafirta musulmi, su bid'antar da shi, su shishikantar da shi, su kai shi wuta. Sai su ce to wannan ko shine ma gyara. Da ba a san musulmi ya sallah ce masa kafiri ba, sai da suka zo, duk musulmin da yake sallah sai suka duba sai su ce wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne, wannan dan bid'a ne, wannan mushriki ne. Wannan ba barna suka kawo bayan kaza ba. Da kowa yana girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana ganin girman sa. Ya kace Annabi Muhammadu ne ce sallallahu alaihi wasallam, yana girmama shi. Suka zo suka ce kai, annabi ne ba ko ya riga ya gama kawai. Suka ce kuma me wannan ba barna suka kawo bayan kasa ba. In ka taba su su ce inna ma nahnu muslihun, ai mu ne ma masu gyara. Da ka ai ba san addini ba. Da ka ga irin barna da ake yi, ai ta shirka, ai ta bid'a, amma inna ma nahnu muslihuna, ai mu ne ma masu gyara, gyara muka kawo. Da muka zo muka raba kan jama'a, kowa ya kama inda yake, kullu hizbin ma ladayhim farihuna, kowa ya kama inda yake. Wannan abun da muka yi shine ma gyara. Da ka barna ake yi. Wata da lokacin da musulunci, musulmai kansu yake haɗe, suke da wa tasmu bi hablillahi jami'an ɗin nan wala tafarraqu, suna igiyar Allah tana tare. Wai a wannan lokacin, wai a lokacin da ake barna. Yanzu da suka zo su suka ɓata addini, suka lalata shi, suka mai da addinin ba komai ba, sai suka ce yanzu ne ma suka yi gyara. To halin munafukai kenan. Wai zaki da lahum la tusidu fil ardi, in an ce musu kar ku barna bayan kasa, wannan abin da kake yi na kafurta mutane, na kai su wuta, na bid'antar da su, na shirkantar da su ɗin nan ba kai ka sani barna kake yi. Sai ce inna ma nahnu muslihun, a ni gyara nake, gyarawa nake. In ba ka ba za a gyaru ne? Ai ba za a gyaru ba. Malamai suka ce to wani ya san cewar barna da yake yi, wani kuma bai sani ba. Kisa aya ta ce ala innahum humul mufsidun, waɗannan su ne ma masu barna, walakin la yashkurun, amma ba su sani ba. Wasu su ba san cewar barnar suke yi ba. Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Wa iza qila lahum aminu kama wa iza qila lahum
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس.
Wa iza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas, idan aka ce musu ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, qalu anuminu kama amana sufaha, sai su ce za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Ala innahum humus sufaha, Allah ya ce ku saurara ku ji, su su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su sani ba. Su munafukai, duk inda munafiki yake, idan aka ce masa yayi imani, wa zaqila lahum aminu kama amana nas, ya aka ce yayi imani kamar yadda mutane suka yi imani. Malamai suka ce a nan dole a fito da fannin usul. Kaga a nan da aka ce aminu kama amanan nasu, ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, ai ba dukkan mutane ne suka yi imani ba, ba dukkan mutane ne suka yi imani ba. Kaga a can an ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, kaga nan ma ba dukkan mutane ake nufi ba. Saboda haka akwai abin da ake ce masa amun urida bihi al-khusus wa amun urida bihi al-umum. Akwai abin da in aka ce ya game, kaga an ce nasu nan, ai ba kowane irin nasu ake faɗa ba, dukkan mutane ake faɗa ba. Saboda haka ya keɓanci wasu. Wai za ƙila lahum aminu kama amanan nasu, muminai kenan waɗanda suka yi imani, suka yarda da Allah, suka yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku yi imani irin imanin su, ba ku yi imani ne irin kowane mutum ba. Kaga ya game, an ce nasu kama ana nufin dukkan mutane, amma ana nufin ku yi imani kamar yadda waɗanda suka yi imani suka yi, ba kowa da kowa ba ne kenan. Amun ne amma urida bihil khusus, ba urida bihil umum ba. An ya keɓanci wasu. Saboda haka shi munafiki kace masa kai imani ko su yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, sai su ce anuminu kama amana su ba, za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Su a wajensu wanda ya yi imani ya sallama ya bi Allah ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sunansa wawa, wawa ne a wajensu. Ke sa suka samu ɗaya daga cikin annabawan Allah suke gaya masa cewa inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka minal kadhibina. Suka ce kai, mu muna gama wauta ne ta same ka, akwai wauta a tare da kai wannan abubuwan da kake faɗa. Qala ya qawmi laysa bi safahatun walakin li rasulun min rabbil alamin. Yace a ya ku mutane, ni ba babu wani wauta tare da ni. To sai ya zama cewa idan mutum ya zama hankalinsa bai cika ba, sai ake ce masa wawa kenan, wanda ya miƙa lamarinsa a wani sai yadda wani ya yi da shi, to shine sai ake ce masa wato ya zama wawa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a wala tutu sufaha amwalukum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waksuhum. Kar ku ɗauki wawaye ku ba su dukiyarsu. Idan mutum gane wawa wawa ne haka, ko dukiyarsa ce ba za a ɗauka a bashi ba. Na san ne amma ba za a bashi ba saboda ana ganin kamar akwai wauta a tare da shi, saboda haka ba za a ɗauki dukiyarsa a bashi ba. A nan ne aka samu cewar idan mutum yana neman haƙƙinsa, fa in kana allazi alayhi alhaqqu safiha aw da'ifa law la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil 'adl. Idan wanda yake da haƙƙin safihan wawa ne, ba zai iya bayani ba, in an tambaye shi ya ba zai iya magana ba, ba zai iya faɗan komai ba, ko kuma yana da rauni ba zai iya bayani yadda ake nema ba, to falyumlil waliyuhu bil 'adl, a nemo wani ya wakilce shi ya zo ya tsaya masa, tunda shi ya zama wawa ba zai iya faɗin abin da ya kamata ya faɗa ba. To shi munafiki duk inda yake yana ganin wanda ya yi imani wawa ne, wanda ya sallama ya miƙa wuya ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shi a wajensa mutumin nan wawa ne. Saboda shi wawa ba zai iya yin komi ba ne sai abin da aka gaya masa, bai iya komi ba. Wa za qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha, ha sai mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi. To kuwa ba za ka samu imani ba kuma sai ka zama wawa, sai ka zama wawa za ka zama mai imani. Wato ma'ana sai ya zama bakka da naka a ciki, ba wayonka.
A cikin imaninka? Babu wayonka. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma, yadda ya faɗa za a yi na haka za ka yi. Wato ka miƙa wuya, abin da ya ce shi kake yi kawai. Sannan abin nan ba za ka na shigo da hankalinka cikinsa yaya za a yi ka gane ba. Wataƙila ka gane, wataƙila ba za ka gane ba, amma kai dai ka sallama. To wanda ya sallama ya miƙa wuya a wajen munafukai suka ce ai wannan wawa ne. Allah ya ce su su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su sani ba. Su su ne wawaye, su da ba su sallama sun miƙa wuya ɗin nan ba. To a nan abin da ake so ka gane, waɗannan bayin Allah da suka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka yi imani da shi, suka yarda da shi, ai ba za ka gansu ka ce musu wawaye ba, ba za ka gansu ka ce musu wawaye ba. Kuma idan ka dawo ka duba irin matsayinsu da martabarsu da darajarsu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su, dalilin haka yasa suka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, suka sallama, suka miƙa masa dukkan lamarin su sai yadda yi da su. To duk wanda yake da burbushin munafurci a jikinsa yanzu, shi ma idan ka ce idan kana da imani na gaskiyan nan, shi a wajensa kai wawa ne, shi a wajensa kai wawa ne. Idan imaninka na gaskiya ne sai ya ce anuminu kama amana subha, za mu imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Wai ka zauna wai kana da wani malami ko kana da wani shehi, sai abun da ya gaya maka za ka yi. Kai kan gaba ɗaya baka da tunani, kai baka da naka basira, baka da abun da za ka yi, sai wani ne zai ɗora ka ya gaya ma ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar kaza. To ai wannan kuma shine imani. Ka miƙa wuya gaba ɗaya, ka sallama duka, bakka da zaɓi a ciki. Amma idan ya zama a cikin imaninka akwai wuraren da kana ganin cewar nan fa kai, nan ba haka za a yi ba, nan ba kaza kamata ka yi ba, nan kaza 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 ne, ba haka ba ne. To wannan shi yake nuna cewa wato imanin na munafurci kake da shi. Wato kana ganin kana da wani wajen da idan ka aikata abu iri kaza ya zama wauta, saboda haka ba za ka yi ba. Idan ka yi aiki iri kaza, ai wannan ya zama kamar ka zama wawa kenan. To su sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da suka gane cewa za ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin duk abin da ya umurce ka yi, ba tare da ka gane cewar abin ka gane ko baka gane ba. Sannan ba ruwanka da cewa wani ayin ka aikata za a ce ka zama wawa ma, za ka je ka yi. Shi yasa sai na Umar idan ya zo zai sumbanci Hajarul Aswad sai ya ce ne dai na san kai dutse ne, ba za ka cutar ba, ba za ka amfanar ba, amma na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbance ka, saboda haka ko na gane meye a ciki ko ban gane ba, kawai ni na sallama, na miƙa wuya. To duk wanda zai karɓi imanin nan ya imani da Allah, zai miƙa wuya ne ya sallama, to sai ya samu cikakken imani. Amma idan a cikin imaninsa akwai munafunci, ka mai da kanka wawa, sai abin da wane ya ce, sai yadda ya ce za ka yi, kai baka da tunaninka. Wannan wani addini ne. Wai sai a ce wai idan ka sallama wa wani, in ka sallama masa shikenan, wato sai a ce shirka ma kake, ka zama mushriki, sai abin da ya ce kake, ka bar shi Allah kenan, kaza kaza kaza. To masu wannan irin wannan imani sai kaga shi yasa har cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sun tattauna a ciki. In an shiga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su tattauna a wajen su ce a ai ba nan ba haka ya kamata yi ba, nan ba kaza ya dace yana nan ba. Saboda wasu suna da wani tunani, suna da wata wayewa da suke tsammani suna da ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ala innahum sufa, waɗannan fa su ne wawaye ma da aka ce su yi imani su sallama yanda sai na Abubakar yayi, yanda sai na Umar yayi, yanda sai na Usman yayi, yanda sai na Ali yayi, su yi imani irin wannan. Suka ce ai waye zai yi wannan imani in ba wawa ba, ya miƙa kawai komin sa ya je ya bayar. Allah ya ce ala innahum sufa, waɗannan su ne ma wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su san haka ba.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza kalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Su kafiran nan ko kuma munafikan nan, wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna, idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani sai su ce a mu ma mun yi imani yadda kuka yi, mun yadda da Allah, mun yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa idza qalu ila shayatinihim, idan sun koma sun tafi wajen shaydanunsu, qalu inna ma'akum, sai su ce a ai mu muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, lalle muna musu istihza'i ne, muna musu izgilanci ne, muna musu wargi ne. In su koma wajen wato shaidanu su haka suke gaya musu. Halin munafiki har yanzu shi yadda yake yi shine idan ya zo cikin masu imani sai ya ce shi ma ya yi imani. In suka haɗu da waɗanda suka yi imani, wai zalakul ladzina amanu qalu amanna, sai su ce a mu ai mun yi imani, a ai dukan mu musulmi ne, ai dukan mu muna sallah, ai dukan mun yarda da Allah, ai kaza kaza kaza, a gafata malam, a waye waye, ya nuna maka eh lalle ya yarda, ya yarda kai musulmi ne, haka zai nuna a fili. Saboda haka shi kafiri yadda shi yake bara, shi kafiri mutum ne mai jarumta, zai fito a fili ya nuna maka cewa shi fa shi bai yarda da musulunci ba, ba wani koyi. Amma shi munafiki ba zai iya ba. Shi idan ka haɗu da shi, a karama kallah, gafata mala, a kaza kaza, a kaza kaza, yana girmama ka, amma yana komawa in ya bar inda kake sai ya ce mushriki ne, dan bid'a ne, kafiri ne, arne ne. Amma da za ku haɗu ba zai iya ba, saboda shi kuɗayayye ne, shi matsoraci ne, bai da juriya, ba zai fito a fili ya faɗa a fili ba, ba zai iya ba. Kuna haɗuwa shikenan, aka kawo ta mala, ai kan yi kaza kaza, ai na ji kaza kaza, ai kaza, sai ta nuna maka eh ya yarda kai musulmi ne, ya yarda. Wai za ka lau ila shayatin, in ya koma wajen yan uwansa shaidanunsa kuma sai ya ce inna ma'akum, muna tare da ku, kar ku ga wani je ina dariya muna abubuwa da shi, ai na san ai ne, kar ka ga ina magana duk da haka bai yarda da musulunci. To duk wanda yake irin wannan musulunci da munafiki ne, munafiki ne kawai. So ake ka fito kar ka zama munafiki. Su munafiki halin su kenan, in suka haɗu da masu imani su ce a ai mu mun imani, mu din ma ai mun yi imani yadda kuka yi, mu haka muka yi. Wai za ka rabu da shayatin, in sun tafi wajen shaidanunsu, malamai suka ce shaidanunsu shine waɗanda irinsu masu kangara. Shi shaitan kamar da aka karanta baya, cikin ma'anarsa shine wanda yake kangarewa ya ƙi ya bi gaskiya. To wanda ya zama haka, wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwa shayatin al-insi wal jinni yuha ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura. Allah ya ce dalilin haka aka sanya wa kowane annabi yana da makiya a cikin shaidanu na mutane da aljanu. Idan aka ce shaitan ana nufin mai kangara wanda baya son gaskiya. Saboda haka idan suka koma wajen shaidanunsu, suka koma wajen ƴan uwansu kangararru, sai su ce musu inna ma nahnu mustahzi'un, kar ku ga mun je muna musu wani abu, isgilanci muke musu, ƙarya muke yi, ba da gaske ba ne. Kar ka ga ina girmama shi ina cewa a'a gafarta malam, a'a akramakallah, a'a waye waye, ƙarya ne, isgilanci nake masa, ba wai na yarda da hakan ba ne. To munafiki halinsa kenan, idan ya zo cikin ku zai nuna ai ana tare ana komai, ai duk tare muke, ai musulunci ai ya samu ɗaukaka, musulunci ya ci gaba, ai kuna ƙoƙari, ai kun yi kaza, kun yi kaza. Wanda ka laula shayatin, min ya koma cikin wasu shaidanu sai ya ce inna wa ku muna tare da ku, kai waɗannan ƴan bid'a fa sun yi abu da yawa, waɗannan mushrikan fa sun yi kaza fa sun yi kaza ba. Shi duk abin da aka kawo musulunci nan bai ya ganin sa, yana muku kallon kawai ku kafirai ne, amma ba zai iya fitowa ya faɗa ba, sai ya rube ya ce a ai kawai muna musu izgilanci ne kawai, izgilanci muke yi. Da wannan wanda ya kasance halin sa haka ne da ya zama munafiki. Saboda haka ko kana cikin kowane ɓangare ka gane kai kar ka yadda kai halin munafurci, ya zama abin da yake zuciyarka shi yake wajenka.
In ka kuskura kana fitowa ana sallah da kai, ana azumin nan da ake yi da kai, ana dukkan ibada da kai, amma a gefe a baya akwai wani abu da kake shiryawa, akwai wani abu da kake yi da kai da wasu daban. A cewa ne kai yanzu ana maka kallon kai wani kusa da Allah ne, kai ba su da Allah, kai dai muna dan shiga cikin su ne haka kawai dai a dan tattaba kuma mu dawo mu ci gaba da abin da muke yi. To in ka zama haka, to ka shiga cikin munafikan. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Idan sun koma wajen shaydanu su sai su ce muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, mu ɗin nan muna musu wargi ne, muna musu isgilanci ne, yaudarar su muke yi, kamar su yi tsammani kamar muna tare da su, amma ba haka ba ne. Da Allah ya kare mu, kar Allah ya sa mu shiga cikin waɗannan mutanen, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Munafurci ba abin da ya kai shi wahala, shi yasa sai da aka karanta ayoyi 13 a nan wajen maganar munafiki yake, saboda shi munafiki gane shi yana da wahalar gaske. Shi kafiri dama ya riga bayyana, ya ce shi kafiri ne bai ɓoye ba. Shi ma mumini ya riga fito fili ya ce shi mumini ne. Amma shi munafiki abu ne mai wahalar gaske, baya ganuwa da wuri. Allah ya kiyaye mu daga shirin munafurci, Allah ya albarkace mu da fahimtar ayoyin Alkur'ani mai girma, Allah ya karɓa mana albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ji kan mu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ya saka wa shehunan da alkhairi, wala mu Shehu shakka sun boci, Allah ya saka masa alheri, Allah ya kara masa lafiya. Dukkan shehunan mu Allah ya saka masa alkhairi, kowa da buƙatar sa alkhairi Allah ya biya mana. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kowa da buƙatar sa alkhairi Allah ya biya mana. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, dukkan sha'anonin mu Allah ya shiga cikin sa. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kawo mana sauƙi da sauƙin rayuwa, dukkan wani kunci da wahala Allah ya yi mana, Allah ya kawo mana alheri duniyar mu da lahirar mu. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.